To mu'amalar da za a yi wa mutumin da ya yi wa matarsa ƙazafi, za a yi masa ne akan mataki guda huɗu, matakai guda biyar kai, kamar yadda wannan ayoyin suka nuna da kuma hadisan da muka karanta, hadisin Abdullahi dan Abbas da kuma hadisin Salim ibn Sa'ad. Za mu ga cewa mu'amala ce da za ta gudana akan matakai guda biyar. Mataki na farko, yayin da mutum ya jefi matarsa da zina ko kuma ya yi da'awar cewa cikin da take ɗauke da shi ba nasa ba ne. To farkon abin da za a matakin farko shine a ce ya kawo shaidu. A ce ya kawo shaidu. To a nan da miji da sauran waɗanda za su jefi wasu da zina, wato wanda zai jefi wani da zina, wata da zina wanda ba mijinta ba, da kuma mijin da zai jefi matarsu da zina, a nan duk sun zama ɗaya ne. Kowanne ana buƙatar ya kawo shaidu guda huɗu. Shine Allah ya ce walam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum, ba su da shaidu. Ashe kaga abu da farko shine a ce su kawo shaidu waɗanda za su gani, shaidu huɗu, shaidun gani da ido, wanda za su tabbatar da cewa abin da suke zargi din haka ne, wanda za su tabbatar da zargin da suke yi. Don haka idan miji ya kawo shaidu huɗu wanda suka ba da shaidar cewa eh tabbas abin da ya zarge ta da shi su sun tabbatar sun gani da ido, to a nan shikenan sai a tsayarwa da wannan mata haddi, sai a tsayar mata da haddin zina, shine arrajmu, shine a jefe ta kamar yadda musulunci ya tanada. A wannan lokacin ba za a buƙaci ita ta zo ta yi rantsuwa ba, magana ta ƙare tunda an samu shaidu guda huɗu. Dan dama Allah subhanahu wata'ala ya sanya dalilin yin rantsuwar shine ba a samu shaidu guda huɗu ba. Wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum, ba su da shaidu. Kaga ashe idan suka samu shaidu to maganar li'ani ko bata taso ba. Saboda haka babu maganar a ce ta zo ta yi zo yayi li'ani ko kuma ita ta yi li'ani, matuƙar ta kawo ya kawo shaidu, sai a tsayar mata da haddi. Saboda haka babu maganar ta kare kanta bayan tabbatar abin da ta yi, kuma al'amarin ƙazafi a nan ya ƙare. Wannan shine ra'ayin mafiya yawan malamai, cewa idan ya kawo shaidu shikenan ba maganar a ce ita ma ta yi rantsuwa, sai dai a yi mata haddi, magana ta ƙare a nan. Amma Imamu Shafi'i ya saba da sauran malamai a nan. Shi yana ganin cewa tana iya kare kanta daga azabar haddi ko da kuwa shi mijin ya kawo shaidu. Saboda me? Saboda shi Imamu Shafi'i ya bambanta tsakanin shaidu da miji yake kawowa cewa matarsa ya an same ta da laifin zina, da kuma wani mutum can da ya tuhumi wata can daban ya kawo shaidu. Idan wani ne can ya tuhumi wata mace can daban ba matarsa ba, sai a ce ya kawo shaidu. In ya kawo shaidu to za a yi mata haddi ne bil ijma. In ya kawo shaidu huɗu to za a yi mata haddi bil ijma. Amma idan miji ne ya kawo shaidu, to idan Imamu Shafi'i ya togaciyarsa da cewa shi hukuncin sa li'ani ne. Saboda me ya ce? Saboda Allah ya raba tsakanin wallazina yarmuna almuhsanati da kuma wallazina yarmuna azwajahum, kowanne ya bashi hukuncin sa daban. Saboda haka idan wani ne can ya zargi wata can da aikata zina, to abin da za a buƙaci ya zo da su shaidu huɗu. Idan ya zo da shaidu huɗu shikenan za a tsayar mata da haddi. Amma idan miji ne, to ko ya kawo shaidu huɗu, to tana nan da wannan damar da Allah ya bata na cewa wa yadra'u anha al'azaba an tashhada arba'a shahadatin billah innahu la min al-kadhibin. Tana da wannan damar ita ma ta yi rantsuwa huɗu tare da kira wa kanta hushin Allah a karo na biyar domin ta kare kanta daga azabar haddi. Saboda haka shi ya bambance tsakanin wannan da wannan. Amma da yawa daga cikin malamai sun saba masa a nan, suna cewa ai Allah cewa ai walam yakul lahum shuhada, Allah bai faɗi hukuncin li'ani ba sai da ya ce idan ba su da shaidu. Kaga idan suna da shaidu shikenan maganar li'ani ba ta taso ba. To idan yana da shaidu, miji yana da shaidu wanda suke tabbatar da cewa za ta kuɓuta, a nan ba za a yi mata rajimu ba. Saɓanin idan shaidu ya kawo bisa ra'ayin jumhur, Ba ta da ma damar ta yi rantsuwar. A bisa ra'ayin yawancin malamai, ba ta da ramar kuma rantsuwa in dai har shaidu ya kawo, sai dai kawai a tsayar mata haddi. To shi ne suke tambaya cewa, to shin miji yana da damar ya zaɓi, ko da yana da shaidu, ya ce to shi ba zai yi amfani da shaidun da yake da su ba, zai yarda ta yi rantsuwar ita ma don ta kare kanta daga azabar haddi? To nan ma malamai suka yi saɓani. Imamu Malik da Imamu Shafi'i suna cewa haƙƙinsa ne, ko ne ya kawo shaidu shi kenan a tsaye mata da haddi, ko kuma ya fasa kawo shaidun ya zo a yi li'ani. To anan ya ba ta wata dama na ita ma ta kare kanta, sannan shi ma kuma ya samu damar kare kansa daga haddin ƙazafi na cewa ya jefe ta da abin da bata yi ba. Amma Abu Hanifa da Dawud ibn Ali al-Zahiri su suna ganin cewa matuƙar dai akwai shaidu, to babu maganar ya ce zai yi li'ani. Za mu ga cewa mazhabar Imamu Malik da ta Imamu Shafi'i anan ta fi sausauci, ta fi dama-dama, domin a bawa ita matar damar kare kanta. To wannan shine mataki na farko, matakin neman.